بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 3 ga watan Sha'ban. Daren 3 ne ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Daren 3 ne ko daren 2? 3 ne ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2026. Wannan kuma Allah da shi, in Allah da shi ne kasa 702 cikin jarangen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya assasa ba dan komai ba sai dan da'awarsa. Da fatan Allah idan malam Allah kuma ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambaya. Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, don Allah ina son a mana bayani akan sallar asham da ake yi da azumi. Shin idan mutum ya yi asham ya kamata ya dawo kuma a yi tahajjudi da shi? Kuma raka'a nawa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da watan Ramadan a cikin asham da tahajjud? To, bayani game da sallar asham shine abin da Bahaushe ya fi sanin cewa sallar qiyam Ramadan da ake yi, wato sallolin da ake na nafilfili a cikin watan Ramadan, wanda ana yin su bayan an sallame sallar isha. To abin da Bahaushe ya fi sani shine idan an sallame sallar isha, sallar da aka yi a wajen ita ake cewa mene? Asham. Wanda kuma aka dawo aka yi cikin dare ita ake cewa tahajjud. To amma dukkan su ibara ce akan guda ɗaya, da asham ɗin ko kuma ɗaya sunan da ake bata tarawihi ko qiyamu Ramadan ko kuma tahajjud. To shine dai abin da salaf suka fi sani da suna qiyamu Ramadan kawai. Shi yasa Malam Nasiruddin Albani da ya rubuta littafi akan abin da ya shafi nafilfilin da ake na watan Ramadan, sai ya sa masa qiyamu Ramadan. Kuma shi ne aka ji malamai suna magana akan cewa qiyamu Ramadan. To duk wanda yayi mutum yayi qiyamu Ramadan, yayi abin da ake buƙata a wajensa. Idan mutum sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa idan goman ƙarshe ya zo, to yana matsawa wajen, yana ƙara ƙwazo da ƙaimi, kuma ya kwaɗaita cewa mu sake mu ƙara ƙwazo da ƙaimi a goman ƙarshe na watan Ramadan ɗin. Ina fatan fahimta. To har Aisha take cewa idza dakhala al-ashr awakhir bi Ramadan ahya laylahu wa aiqadha Ahlahu. Idan goma ƙarshe da Ramadan ya shiga, manzo Allah yana raye da daren shi gaba ɗaya, kuma yana tada iyalansa su ma su ringa wannan ƙiyamar Ramadan tare da shi. Shi yasa kaga idan goma ƙarshe ta zo, sai a ringa yin sallar cikin dare, ƙarfe 12 ne, ƙarfe 1, ma'ana ana raye da daren fiye da a farkon kwanaki 20 na farko na watan Ramadan. To wannan ya dace, ina fatan fahimta. Sannan adadin raka'o'in da ake yi, kamar da dai Aisha ta rawaito hadisi ingantacce muttafaqun alaihi cewa Nana Aisha ta ce Annabi bai ƙara akan raka'a 11. Da haka wannan shine adadin lambar da ake so mutum ya dakata a cikin wannan salloli, raka'a 11, saboda manzon Allah baya wuce waɗannan adadi, raka'a 11 a Ramadan ko ba a Ramadan ba. Wannan sai zama shine hadihu, ma'ana shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, raka'a 11. A mutum a nan akan Annabi yakan raka'a 10 kamar yadda Bukhari ya rawaito. Annabi kan yi raka'a 15 kuma ba 11 ba, yakan raka'a 13 kuma. Amma malamai suka ce haɗin da yake a wannan shine akwai raka'o'i biyu da Annabi kan fara da su, amma su ba jan dogayen surori da su da ayoyi masu yawa. Don ka haɗa da wancan 11 na asali, su ne suke haɗa zama raka'a 13. Da yanka da kuna da liman zai fara muku, sai ya fara gajerun surori haka, wannan na share fage. To sauran kuma sai raka'a 11 su ne wanda ke na asali. Zai baka lissafi nawa kenan? 13. Manzon Allah na yin wannan abin. Ruwa da ce kuma 15 ta haɗa da salloli manzon Allah ke naka a talfajari bayan an gama wa'annan salloli din. So amma abin da ya kamata a tsaya dan ka samu ruɗani, raka'a 11. To amma akwai ruwayoyi da suka zo da kuma malamai suka tattauna mai yawa akan ita matsalar, cewa a zamanin Sayyidina Umar da ya rayar da tahajjud din, rayar da tahajjud din ko tarawih din, ya sa ana raka'a 36. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Kuma hasu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa sun goyi bayan ra'ayoyi irin waɗannan maganganu cewa mutum zai yi shekara 20, zai yi raka'a 24, za a yi raka'a 20, raka'a 30, 36. Na ji shine lambar da Ibn Taymiyyah ce abin da ya zo masa daga magabata cewa suna yin wannan. To amma bi tahqiq da Malam Nasiruddin Albani zo a cikin littafinsa Qiyam Ramadan din, ya tabbatar da ruwayoyin da aka ce Umar ya ce a 36 ko ana 36 a zamaninsa bai su inganta ba. Abin da ya tabbata yana na cin Muwatta shine raka'a 11. Ina fata mun fahimci wannan abu. Abin da ya tabbata shine raka'a 11. Da haka abin shawara shine mutum ya kai ta raka'a 11. To wannan sai ya kai maganar tambayi shi kenan, idan mutum ya yi tarawihi ko ashan ɗin, kaga ba maganar tahajjud kenan. Ina fatan fahimta. In ya zaɓe tahajjud, ya tahajjud cikin dare. In ya bi ita da dare sallah, ya ashan da ake ko tarawihi, ya gama ya baccin sa. To in case din ya yi ashan ɗin shi ita ya zaɓa zai yi, sai gari sai kuma ya farka cikin dare. To an ya tabbata manzon Allah kan nafila raka'a biyu in ya farka cikin dare, ko da ya shafa'i da wuturi din. Ina fatan fahimta. To a yana dama sai ya sallolin shi raka'a guda biyu, ya zauna ya sauran ibadu a wannan cikin dare suna da yawa. Allah dai ya sa mu dace. Ina fatan na amsa mai amso tambayoyi dan ya cakuɗa tambayoyi ne a waje guda ɗaya. Allah ka sa mu dace. To mu ci gaba. Muna cikin kitabu siyami a cikin wannan littafi namu. Mun kwana hadisin Abubakar ibn Abi Shayba. Yau za mu tanda malai cewa qala haddathana Muhammad bin Hatim qala haddathana Ibn Mahdi an Sufyan an Aswad bin Qais bi hadha al-isnad wa lam yadhkur lish-shahr ath-thani 30. Cewa Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Muhammad ibn Hatim, daga Ibn al-Mahdi, daga Sufyan, daga Aswad ibn Qais bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi nashi da ya samo daga Ibn Amr ibn Sayyid, daga Ibn Umar, Allah kara masa yadda. Yace wa lam yadhkur lish-shahr ath-thani 30.
Amma a ruwayar shi Ibn Muhammad ibn Hatim bai ambaci 30 a karo na biyu ba. Kun ga wacce ruwa cewa ta yi asharu hakaza wa hakaza wa hakaza wa qadal ibhama, ko? Sai ce wa fi saniya kuma ya ce asharu hakaza wa hakaza wa hakaza, ya'ani tamam. Kenan ruwa da gabata cewa annabi ya ce wata yana yin 29 kuma yana yin 30. A wannan ruwa ta Muhammad ibn Hatim sai bai ambaci na 30 din ba, wanda galiban ruwayoyin da suka zo daga Abdullah dan Umar su muke ta karanta tun makon da ya gabata, yana ne kan 29 ne wata. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sai dai abin da annabi ya ce shine in gumma alaikum. Ina fatan fahimta. Sai zake nan asali a wata, watannin sama, watanni da ake lissafin wata na taura, wata dai da yake tsaya a sama, ba adadin kwanaki ba, ba na shamsi ba, sai zama 29 ne. Sai dai in Allah ya ga dama kuma sai lulluɓe shi ya kai mene? Ya kai 30. To in gumma alaikum shine fa akmilu iddata sha'bana 30. Malaki qala haddathana Abu Kamil Jahdari qala haddathana Abdul Wahid Ibn Ziyad qala haddathana Al-Hasan bin Ubaidillah an Sa'd bin Ubaida qala sami'a Ibn Umar radiyallahu anhu rajulan يقول الليلة ليلة النصف، فقال له: ما يدريك أن الليلة النصف؟ سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: الشهر هكذا وهكذا، وأشار بأصابعه العشرة مرتين وهكذا، وفي الثالثة أشار بأصابعه كلها وحبس أو خنس إبهامه. Wannan hadisi malam ya ce Abu Kamil ya bashi shi daga Abdul Wahid Ibn Ziyad, daga Al-Hasan ibn Ubaidillah, daga Sa'ad ibn Ubaidillah qala, ya ce sami Ibn Umar radiyallahu anhu ma rajulan. Ibn Umar ya ji wani mutum ya ƙulu yana cewa al-lailata lailatun nisf, wannan daren shine daren rabi na Ramadan. Misali yau an kai azumi nawa kenan? An kai azumi 24 dai ko? Daren zai zama na 25 kenan ko? To sai wannan mutumin sai ce wannan dare na 25 shine daren rabu Ramadan, mu raba Ramadan kenan. Faqala Ibn Umar, sai Abdullah Umar ce da shi: wa ma yudrika anna al-lailata an-nisfu? Wa ya ga maka wannan daren shine rabin Ramadan ko? Sai ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah yana cewa asharu hakaza wa hakaza, wata dai haka ne haka ne, yana ishara da asabihi, asharu hakaza wa hakaza, nawa kenan? 20 kenan ko ba haka ba? Sai ce wa faqala sami'tu asharu hakaza kaza wa ashara bi asabihi al-ashara marratayn, ya ishara da ‘yan yatsunsa guda 10 sau biyu, 20 kenan. Sai ce wa hakaza, da kuma haka, na uku kenan ko? Fi salisa, a karo na uku, ashara bi asabi, sai ishara da ‘yan yatsunsa kulli hadika, wa habasa au khanasa ibhamahu. A na ƙarshen sai khanasa au habasa, duk ma'anarsa ɗaya. Al khanasu shine naqasu, ɓoyewa. Sai ɓoye na babban ɗan yatsan sai haka, ko kuma ya ɓoye shi haka. Misalin shi alsharu hakaza wa hakaza, a na ƙarshen sai haka ko kuma haka. Ina fatan fahimta. Ka gano kenan 29 kenan. To idan ya zama haka ne ko? Yau to idan ya zama 20 yana 29, ta yana za ka gano rabin kenan? Allah sa kun fahimta. Idan da 30 ne, daren 25 sai zama, a daren 15 sai zama kenan rabi. To tun da 29 ne za ka gano rabin? Allah sa kun fahimci abin. Shi ne wato Ibn Umar yake so ce mana watan da yana zama 29, don haka yanzu ba zai da, amma muna da tabbacin 30 zai yi. To shine a daren 25 sai mu ce, daren 15 kai, sai mu ce ya kama rabin wata kenan. Malam ce qala haddathana Yahya bin Yahya To kun ga wani abu da ke so mu gane a nan wajen. Salaf suna wa junansu, suna wa mutane gyara akan masail ilmiya addiniya kuma a fili. Abin da faɗa haka, da yawan mu yanzu mun tsinci kanmu a wata duniya, kowa ya zama sarki, ya zama basarake, ba dama a mai wa'azi a nasiha ga wani abu da yake ya bayyana a gare shi wanda ba kuskure na kuskure ne. Kana ta mutum sai ce wai baka jawo shi ka mai nasiha kai da shi ba. Ina fata kuna fahimta wannan abun. Yanzu da wani zai tada iqama ya zama bata yi ba, sai aka ce Malam Garba sal iqaman nan bata yi ba, dan Allah zai fahimta? Zai ce an mene? An zarafin sa, ko ba haka ba? Har mutanen masallacin ma sai su ga mene? Wai ba kyauta ba. To sai mu yi sallah da iqamar da bata yi ba kenan, a riƙe mutuncin shi, a watsar da mutuncin addini, maslaha shi da maslahar addini kenan. Da za ka wani ya tsatsagen cikuci a sallah, ka ce Malam Tanko zo, sallar nan taka annabi ya hani akan irin sallar nan, me zai ce? Zai ce ka ci mutuncinsa, dan me? Ai ba haka ake wa'azi ba. Wato shi abin da yake so kai sai ka kaskanta, kai mai wa'azin, shi ya ɗaukaka. Ko kun lura? Ma'ana sai kai ka je ka lallaɓa shi, kaman zai biya ka, kaman kana neman bashi a wajen shi. Ka san mai neman bashi yanda yake, ko haka ba? Sai ya dan wani dabarbar, sai ya to so ke wai sai kai ka kaskanta tukuna sannan kai abin to ai wulaƙanta gaskiya kenan. Mu saba zukatan mu su buɗe, duk wanda ya mana gyara ya abin nan. Idan da fa a cikin jama'a ka ce malama na zo, sai ka ɗauko sababbin kuɗi ka ce unguwa nan wajen, ba zai face kai mai wulakanci ba. Ko da kyamara ka ce malam ka ce a ɗauka a kyamara ma, wallahi ba zai damu ba. Ga sanan ƴan siyasa suna ba su kuɗi a ɗauka kuma suna godiya ba. Eh, an baka 200,000, ka zo ka an ɗauke ka, za a kai kuma ka san za a sa a duniya ne a gani, kana ta godiya. Idan da nasiha aka mai da tafi wannan kuɗin daraja, ba zai da ba, zai ɗauka cin mutunci ne. Ya kamata kanmu ya waye. Shi sa ko da yawa za ga wasu na cikin matsaloli na addini, suna fama da wasu masail, sai ga sai dai su mutu da wannan matsalar, saboda ba wanda zai zo ce kuma sai ya wulakantar da shi, ka wahala wajen koyon karatu, wajen isar da karatun kuma ka kaskanta. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Dole mu saba da abun nan. Amma akwai nasihohi da ake cewa za ka gabatar mutum, sai ka ga mutum yana shan taba, ko ka gan shi ya riƙo hannun wata yariya, ko ya wani misbeh, ka ga yana wasu ɗabi'u waɗanda ba su bayyana a cikin mutane ba. Ina fatan fahimta. Ai kaga ba za ka zo cikin mutane ka ce malam wa ɗazu na kana shan taba, aka ga wannan wulaƙanci. Ina fatan fahimci wannan abu. Ya kamata a bambance wani abu ɗin. To musamman kuma idan zama nasihan nan ko wa'azin nan ko inkarin nan malami ne zai yi a fagen da yake ciki, kaga ba laifi ba ne. Su salaf suna yin haka gaskiya. Wallahi suna ganin kai ba daidai ce maka malam wani ba daidai kake kaza ba. Shi yasa kaga har shugabanni da aka ce laddafa sukan zo su yi masu wa'azi a ƙarar cikin jama'a. Mun kanta da ku a cikin Muslim ɗin nan, kuma za mu kanta a nan gaba, tsakanin Abu Sa'id da Marwan ko kuma wani saurayi daban. Dan ruwan sun zo da haka, wanne yayi wannan wa'azin, Marwan zai kaza, ce Marwan ba haka annabi yake ba, ga yadda manzon Allah yake sunna shine ka fara yin sallah tukuna sannan kai kuɗi ba. Ce to ai mutane kaza kaza ba za a sai ya ce mishi a aka ce Abu Sa'id kaji abin da ya faru da Marwan da saurayi, ce eh shi wancan yaron ya sauke abin da ke kan shi. Ina fatan kun fahimci wannan abun. To za mu saba. Kuma ku duba inda Sayyidina Umar suke da Sayyidina Usman. Usman ya zo latti masallaci. Ce Umar, Usman, a latti kake zuwa masallaci irin ka? Kana wanda ke abun koyi cikin al'umma, kana zuwa sallah a masallaci, ma'ana kana koya sauran mutane sun ga zuwa sallah a latti kenan. Ko ba haka ba? Usman ya ce mene? Wallahi ka gan nan kasuwa ce ta ɗauki hankali na, ko wanka ma ban samu na yi ba. Ina jin kiran sallah na garzayo. Ce a a a a a wa aidan wani laifin kuma kana faɗa mutane ma su ji kenan. Ina fatan fahimta. Yace lalle kai kaza kaza mai to ga sunan burjik don zaga manzo Allah ce wani kaza wani kaza. So matsalar ta addini ma ɗau da ɗaukar na duk wanda ya kawo gyara ya gyara maka a cikin al'amuran ka na addini, ya ce iqama ka ba daidai ba ce, ko ka bar haramaka daidai ba, ko zaman tahiyanka ba daidai ake ba, idan ya ja ka gefe ya maka, ka amsa.
Idan kuma iya maka a cikin jama'a, musamman in malami ne mai karantawa ko kuma dan wanka musulmi maka gyara akan wani abin, to shikenan ka ansa. Kai idan ma ya dan cin mutunci ne ya kare, kai ka ci riba, shi asara. Domin duk yanda za a yi, ba a gyara dan a ci mutunci, ba a gyara dan a more ko da ka nuna mutane jahilci. Idan kai shi a shi gyaran ya ci nasara, kai kuma kai asara. Allah dai ya sa mu dace. Da haka Abdullahi Umar ne ce, to malam, ba daidai ba kai ba, wa ya gaya maka? Kun fahimta abin ko? Malam ce qala haddathana Yahya ibn Yahya qala haddathana Ibrahim bin Sa'd an ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyib an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza ra'aytumul hilala fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru fa in gumma alaykum fasumu 30 yawma. Malai ya ce haddathana ibn Yahya, malai hadin ya bashi hadisi daga Ibrahim ibn Sa'ad, daga Ibn Shihab, daga Sa'id ibn Musayyib, daga nan sai ce an Abi Hurairah radiyallahu, daga Abu Hurairah Allah kara masa da kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce idza ra'aytumul hilala, idan kuka ga jinjirin wata, fasumu, ku ɗauki azumi. Wa idza ra'aytumuhu, idan kuma kuka sake ganin shi a ƙarshen wata, fa afdiru, ku aje azumi. Fa in gumma alaikum, amma idan aka lulluɓe muku shi ba ku gan shi ba, fasumu 30 yawman, ku yi azumi 30, ku ɗauki na 30. Ma'anar wannan, kun je duban wata, kuna duba sai kuka ga wata, watan Sha'aban kamar wani wata da muke ciki, sai Allah kai mu lafiya, sai aka je duban wata sai aka ga wata, annabi ce a ɗauki azumi. Ana cikin Ramadan, an zo ranar 29, aka je duba wata, idan aka ga wata a aje azumi. Idan kuka nema kuka nema ba ku gani ba, to gobe ba sallah ba ne, sai a cika na 30. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To abin sha, kun ga abin da ke ce idza ra'aytumul hilal, an kun gan shi. Ganin kuma wasu suna wadatar da waɗansu, kamar za mu kanta hadisai dai akan wannan babi din, cewa mutum ɗaya ko biyu alal rajih wajen ɗaukan azumi, mutum ɗaya adali idan ya ga wata ya isa ya wakilci sauran musulmi gaba ɗaya. Amma mafi girma nisa mafi yawa shi da suke cewa sai mutum biyu, kamar mazhabin Malikiya, cewa sai mutum biyu adalai sun ga wata. Dan adalai mutum biyu ga wata suka ba da labari, to sun wakilci dukkan musulmai gaba ɗaya. Yau kun banci wani abun ko? Wajen sauke azumi suka ce sai an yi, saboda akwai hadisi da zo akan haka din cewa fa in shahida shahidani, sai an samu shaidu guda biyu wajen ajewa sun ce sun ga wata, sannan sai abin nan. Ba a lazumta cewa dukkan mu sai mun gani ba. Ko mace wani abun ko? A'a, mutum ɗaya in ya gani za a ɗauka, mutum biyu in sun gani sun wadatar. Abin da ake so sun ne zama mutanen kirki. Kun fahimta? Me mutanen kirki kuma shine wanda duk musulmi an san shi mutum ne ba wanda yake makareci ba, ba mutum ne mashayi ba ko ɗan banza, mutumin kirki ne da ka san wanda ake cewa mutumin kirki ne ko? To shi ake nema, adili wanda ya ba da shaida kawai. Allah sa mu dace. To malam sai yake cewa qala haddathana Abdurrahman ibn Sallam al-Jumahi qala haddathana Rabi'u ya'ni ibn Muslim an Muhammadin wa huwa Ibn Ziyad an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال صوموا لرؤيته وأفطري لرؤيته فإن غم عليكم فإن غمي عليكم فأكملوا العدد. Wannan hadisi ne daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce sumu li ru'yati, ku yi azumi dan ganin wata. Kaga wannan ma'anar ta fi wancan faɗi kenan ko? Yawwa, dan an ga wata. Wa aftiru li ru'yati, kuma ku yi azumi dan an ga wata. Sai ce fa in gummiya alaikum, idan aka lulluɓe muku shi watan ba ku gan shi ba, fa akmilul adada, sai ku cike adadi. To a wancan ya fita sai mu cike adadi zuwa nawa? 30 kenan. Malik ya qala haddathana Ubaidullah ibn Mu'adh qala haddathana أبي قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غمي عليكم الشهر فعدوا 30. Sai yake cewa Abu Hurairah ba shi hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yati, ku yi azumi dan an ga wata, wa afdiru li ru'yati, ku aje azumi dan an ga wata. Fa in gummi alaikum shahr, idan aka lulluɓe muku wata, kun fahimta ko? Fa uddu 30, sai ku kididdige ya kai 30, sai ku lissafa ya kai 30, Sha'ban ne ko Ramadan. Malaci qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Muhammad ibn Bishr al-Abdi qala haddathana Ubaidullah bin Umar an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ذكر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الهلال فقال إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن أغمي عليكم فعدوا 30. Wannan hadisi ne dai da aka samu ta wata hanya da Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama al-hilala, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ambaci jinjirin wata. Faqala, sai ya ce idza ra'aytumuhu, idan kuka ga jinjirin wata, fasumun, ku yi azumi. Wa idza ra'aytumu, idan kuka jinjirin wata, fa abdiru, ku aje azumi. Fa in gumiya alaikum, idan aka lulluɓe muku shi ba ku iya ganin sa ba, fa uddu 30, ku lissafa ya kai 30, Sha'ban din ko Ramadan. Yawa kun fahimci wannan abin ko? To wannan hadisi abin da yake nuna mana dai Allah ya annabi ya alakanta mana azumi da mene? Da ganin wata. Kuma kun ji lafazin da manzo Allah yake faɗa, in an ga wata. Don haka yanzu kai ba sai ka gan shi ba. Tarka-tarkar da ake da wasu, musamman mutanen ƙauye, musamman mutanen ƙauye, sannan ko musamman waɗanda suke ƴan ɗariƙu da sauran wasu gidadawa wanda suke ganin su ba za su yi azumi ba sai sun gan shi da idonsu ko kuma sai an ga 30. Wannan kuskure ne. Abinda annabi yake cewa shine in an ga wata ku yi azumi dan gano, sumu li ru'yatihi, ku yi azumi dan an ga wata. Da haka in an ce maka an ga wata, gani tabbatacce, abin da kinka shine ka ɗauki azumi. Ba inda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa kai din sai ka gani. Kun fahimci wannan abun ko? Cewa kai din sai ka gani. Malaman da suke ɗaukar abin sai musamman a ƙauye fa, za ka ga lokacin mu mun ɗauki azumi kwana 2 ko kwana 3, wasu na nan ba su fara azumi ba. Me yasa? Wai ai su ba su ga wata ba, sai sun gani, ba za su yi aiki da faɗin gidan rediyo ba. A wancan gidan rediyo ne kawai ya faɗa. Za ka sai a kwanaki sai a yi sallah kuma a ƙasan ga an yi sallah kala nawa. An aje azumi, an yi sallah, su ba su gani ba. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, kuskure ne a shar'ance, sannan a rayuwa ma haka ɗin kuskure ne. A shar'ance bayan da aka ce haka, kun ga ya tabbata hadisai da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi lokacin ba shi ke ganin watan ba, zuwa ake a bashi labari. Idan an bashi labari kuma yi amfani da labarin da aka bashi. Kun fahimta? Wani lokacin ma har sai an gama ganin watan ma ba a gani ba, da rana tsaka a ba manzo Allah labari, yi aiki da ganin da aka yi, da aka ba labari zo mai da rana. Mai yawa wasu daga can ƙauye ba su gani ba, sun gani can, tunda ba waya a lokacin da ake a kira a faɗa, su zo su ba labari, annabi ce to shikenan ɗauka ko kuma aji. Jawa kuma ci wani abun ko? Ce muku suke gidan rediyo, ka suna yaudarar ku ne malamin da ke gaya muku wannan magana. Ai suna aiki da magana gidan rediyo. Labari za su yi da safe cewa ai an yi kaza, an kaza, ana zuwa wajen mai koko zaka ana ta labarin, ai a BBC an faɗi kaza. Ya aka yi kuka iya da labarin BBC akan local government chairman ɗinku, ko kuma akan state, ko kuma wata ma'aikata, ko an yi kaza, ko abin da yake can wata ƙasa ma da ba ruwanka ma, amma ka iya da wannan. Ina fata an fahimci wannan. Da haka dai abin da yake kan musulmi shine in sun gani, shine malamai suke ci masu mai da raddi a wani abu. To in makaho shi kuma ya zai kenan, tunda bai da irin ma gaba ɗaya. Kaga shi da ba azumi akan shi kenan ko? Da mai dundumi da wane duk ba azumi, ba za su yi azumi ba kenan. Da haka wannan ɓata ce gaskiya, ba daidai ba ne.
Duk wanda yake baka wannan fatawa, ka ce kawo maka inda annabi ya ce sai an gani, ko kuma da mai suka ce a kowa sai ya gani. To su dai malaman bid'a suna wahal da mutane ne wallahi. Suna wahal da mutane. Masal da ya kamata a tattauna zama matsaloli su kawo zama mafita ga al'ummar musulmi da damuwa da ke musulmi suke fama da ita, sai su ringa jawo wasu fitintunu, dole sai an tsaya an ba da amsa. To dole mu tsaya ba da wannan musamman, in ba ka ba ƴan uwan musulmi ne za a mislead ɗinsu a kai su roji abu daban. Amma da sun bari sai mu gama karatun nan mu je mu ɗauko wasu masail da wasu tunani da wasu abubuwa da suka damu musulmi a yanzu, ko kuma an shirya wa musulmi za su dame su nan gaba, a sai da za a warware da matsala ɗin. Kullum su ne bama-baman da suke kullum sai an kwankwance. Allah shi kyauta. Kamar ka ɗaga hannu. Wa alaikum salam. Na'am.
Amma mu abin da ake cewa sai an gani. Mu lissafin mu. Kuma lokacin cikin daji ne, ba rediyo, ba abu.
Na'am.
Lissafi ake. Dole kai 20 in ba gani ba, muna cika har 30. Amma abin mamaki sai ana cewa wai sai an ce sai an gani.
To malaman bid'a suka kawo yake cewa su suna daji suna kiwo. Abu ne gashi nan ba wani dindimi ba abin nan, kuma suna gani, suna amfani da ganin su.
Kuma muna amfani da asuwa, muna amfani da taurari ne. Don suka zo nan ko sun zo kaza, duk mun san lokacin.
Haka ne.
Taurari muke amfani.
Eh, shine dama Allah ta wa bin najmi hum yahtaduna.
Kuma ruwa ake yi.
Amma dai
Eh, amma ko lissafi ake yi.
Na'am. Lissafin gani ba adadi ba. Yau kuna ba ka kawai fanci ka kuskure. Ma'ana gani suke amfani da shi ko lissafi yau kwana kaza.
29 misali. Don da sarari an ga wata. Sai a in ba sarari ko
Ba ga wata ba. Sai a ci gaba. To haka ne abin da hadisi ya ce ake nan dai.
Ba ko ba
Allah shi kyauta. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wani gari ba wani da a yi lissafi. Kawai yana so ya tabbatar da cewa sai dai mu dinga bari kawai idan a wannan sun kai 12.
Suwa ne?
A dora lissafi.
In suwa sun kai 12?
Kamar irin dare haka misali a ce yau sun ƙarfe 12.
Na'am.
Sai a ce kamar daren sai an kai wancan lokacin ba yana
Na'am. Ija. Ai fa za ku yi ta fama da wani abubuwa ɗin. Wato yana so lissafin mu da musulunci, mu kaga a musulunci dare yana farawa ne da yaushe? Da faɗuwar rana. Ko ba haka ba? A wajen boko fa shi kuma da ƙarfe nawa ke fara, da me yake fara? Shi yanzu kawai to a aje wannan abin da muka samu da Allah ya gaya mana cewa idza aqbala al-lailu min hahuna wa garabati shamsu faqad aftara sai mu aje wannan abin, sai mu ɗauko lissafin shi yanzu ƙarfe 12 shine dare yayi. Ina ba shine an shiga wata rana ko? Allah shi kyauta. Babban mutum, babban shekaru, girma ne da kawai da shi malam. Girman jiki ko girman shekaru ne ba su da tasiri a addini malam. Da girman jiki da girman shekaru da girman kuɗi ba su da girman makami ba su tasiri a cikin addini. Abin da ke da tasiri kawai shine qala Allahu, qala Rasulu, qala sahabatu, laysa bitin. Wannan shi ke tasiri kawai. Ina fatan fahimta. Kuma yanzu sai ya samu wajen faye wannan burbuɗin kawai shi kuma sai a ce yallaɓai ya ce kaza ko? Allah ji kan yallaɓai. Allah ya samu dace. To akwai magana ke so na ɗauka ko malam ya ware ko mun kan hadisin a baya ne. Inna ummatun ummiyya la naktubu wa la nahsibu ash-shahru hakaza wa hakaza. Mun kan tashi a baya ko? Yawwa. To wannan shi kuma matsalar so mu tattauna akai shine shi ma wata fitina ce da take damu mu a wannan zamani din. Ƙoƙarin cire mu daga tsarin da manzon Allah ya karanta da mu. Yanzu ga shi hadisai mun karanta kuma mun karanta a baya makon da ya gabata. Hadisai inganta cikin Bukhari da Muslim wanda manzon Allah ke faɗa cewa mu wannan al'umma ta musulunci Ko kuma al'umma ta Larabawa. An fahimci wani abun ko? Al'umma ce musamman wanda mai Allah ke magana su a wancan lokaci din. Al'umma ce wadda ba sa iya rubutu, ba sa documenting, shine la naktubu wala nahsubu, sannan kuma ba ma hisabi, ba ma iya tafiyar taurari. Kun fahimci abun? Abin da yake nufi ba ko duka a cikin al'ummarsu ba mai rubutu, ba mai ilimin taurari ba, amma abin da yake nufi a wannan lokacin shine wannan bai shahara a cikin al'umma ba. Da haka manzon Allah sai ya ce to mu a wajenmu wajen ganin wata na ɗaukar azumi ko ajiyewa an soke wannan, ba za a amfani da wannan lissafi na tafiyar taurari ko wannan ba. Abin da za a amfani da shi shine da gani na ido. Da haka al'umma musulmi gaba ɗaya tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka aje masu ilimin taurarin a cikin su da masu ilimin hisabin, sai suka aje ilimin hisabin da taurarin a gefe a wajen ɗaukan azumi ko kuma wajen sauke azumi. Ina fatan fahimta. Sai suka ɗauki wanda manzon Allah ya ce ai shine mene? Ayi amfani da ganin wata wajen ɗauka ko wajen ajewa. Saboda annabi ya ce la natu wala nasu asharu hakaza wa hakaza wa hakaza. Da haka abin ya ci gaba zama tun daga zamanin manzon Allah ɗan har zamanin sabon manzon Allah har ya zuwa zamanin muke ciki, abin da al'umma musulmi suke gudana akan shi kenan. Sai dai zamanin bayan tabi'ai da tabi'i tabi'ina an fara tattaunawa za a yi amfani da ganin wata na hisabi ko babu. Sai aka samu turka turka suka ce eh, idan wata ba a gan shi ba to za a yi koma a tambayi masu ilimin falaki. Ina fatan fahimci wannan abun. Nan ma malamai suke rugu-rugu da wannan magana, domin ɓacin wannan magana a fili yake. Mun je ba mu ga wata ba, me annabi ya ce mi? Fa akmilul iddata. Waye ya ce a koma? Annabin da ya ce ba za a amfani da ganin lissafin taurarin ba? Waye ya ce? Duk wanda ya ce a koma yau tsaurin ido ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don annabi cewa in ba ku gan shi ba ko ciki adadi, amma bai ce mu koma. Yanzu ya gaba lissafin magana, ya buga magana mene? La nakatu wala nahsibu. Amma ya ce in ba gani, bai ce a koma wajen hisabi, sai ce a mene? A cikin wata ya kai 30. Wannan shine abin. Da haka al-Imam Ibn al-Barri da Imam Baji da sauran malamai suka kaito cewa ijma'in al'umman musulunci ne cewa ba a amfani da ilimin hisabi wajen ɗaukan azumi ko kuma wajen aje azumi. Ba a ijma'in al'umman musulmi ne jama'a, tare da kwararowar wa'annan hadisi da muka karanta. Da haka jama'a, baya halarsa mai martaba sarki, mai alfarma sarkin musulmi lazumta mutane amfani da ganin ko kuma da lissafin masu ilimin falaki wajen ɗaukan azumi ko wajen ajewa. Muna inkar wannan magana sosai, ba ma jin daɗin wannan abu, ba ma jin daɗin sarki da ya ɗauko ya shigo mana da wannan tsari a wajen ɗaukan azumi ko ajewa, wanda hakan yake haifar mana da rikita-rikita, har wasu su ada su tawaye da sanarwa da shi mai alfarma sarki yake. Mu kuma yanzu muka magana, muna gamsar da mutane su yadda da abin da yake faɗa wajen gani ko abin nan. Masu cewa sai sun gani muka ce ba daidai ba ne. Shi kuma ya zai je karimo mana abin da annabi ya kore, ya ce kuma da shi za a ga aiki da shi. Ina duk malaman da muke so a ƙasar nan? Ta yaya za a ce yanzu ganin watan sai ya koma wana da ilimin sa? Yana ga cikin abin samun manzo Allah bai kallafa mutane abun ba, saboda mutum da suka yi irin wannan ilimin kenan. Sannan ilimin hisabin nan babu accuracy akan shi fa. Suna cewa wai akwai accuracy a cikin shi, akwai ma'ana me za a ce kenan? Eh, akwai wai keke da keke. Ibn Taymiyyah har littafi guda ɗaya akan matsalar nan fa, ya ce ƙarya ne, babu keke da keke a cikin sa. Kuma ni na gwada, kuma da yawa mutane sun gwada sun gani. Ko masu lissafin kalanda ɗin, ka je ka lissafa, za ga wani zai ce maka alfajir zai fito ƙarfe kaza, wani zai ce maka ƙarfe kaza zai fito, wani zai ce akwai bambanci tsakanin kwanaki. Na taɓa ku labari wata ina Fatakwal wata ran, sai na ga ana sallar asar ba lokaci bai yi ba. Da na auna da abin da manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce lokacin la'asar shine lokacin da rana ta mene? Ta kai tsawon mutum, ko ba haka ba? To abin da manzon Allah lokacin da ke shiga kenan. To amma a kalanda an ce ƙarfe kaza da minti kaza misali.
Da haka mutane sai suka riƙe na kalanda. Ni kuma na auna na ga cewa ga abin da ke in reality yadda manzo Allah ce lokaci bai yi ba. Ne ƙoƙarin gyara a masallacin, wasu ka ce to ai gashi a kalanda ga abin da aka faɗa. Ikon Allah. Kaga sai musu ina ga masu ga abin da annabi ya ce, su kuma suna abin da annabi ya kore cewa ba za mu ibadan mu da wannan lissafin ba. Take sai muka da akwai lamba a ciki, muka sa muka kira, mu ne daga gari kaza Fatakwal, lokaci kaza muka lissafa an ce la'asar lokaci kaza ne. Wallahi muka ce a amala, mu ba mu ce mutane su bar aiki da hadisin annabi ba, su aiki da kalandar mu, mu taƙaribi ne, mun kusanto da abin ne, amma abin da kuka gani ya dace da karatu ku yi aiki da shi, ku bar mana namu. Su sun tabbatar da wannan abu. Da haka wannan accuracy da ake faɗa cewa akwai ƙirƙe, babu keke da keke a cikinsa. Ko mun keke da keke shi kaddara akwai keke da keke dubu so dubu, amma sai ya saba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wajibi ne a watsi da wannan a kama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In za gane ɗirkane da ke cikin wannan lamari malam, tun yanzu ƙarshen ta shekarun baya haka akan mana, tun a wannan watan Sha'aban sai a baka labari to Ramadan dai ba za a gan shi ranar 29 ba. A shekarun baya an ta faɗa mana wani abu, ko ba ra'ayin irin wannan abu, suka ce watan ba za a haife shi ba sai a ranar. Su masu 'yan kwamitin ganin wata ɗin, don haka ba zai a gan shi ba ko da na'ura, kuma aka gan shi. Ai abin a hannun Allah Maɗaukakin sarki yake, shi ke tafiyar da su. Kai watakila tun yanzu tun wata ɗaya rage ka lissafa, Allah na iya canza abin a lissafin naka ma. Ina fatan fahimci wani abu. Don haka wannan lissafi ɗin sai ka ji an ce maka tun kafin wata ko saura sati 2 ko kaza sai a ce ba za a ga wata ba. Amma sai a yi wa mutane wata yaudara saboda mutane za su ce ga hadisin manzon Allah, sai a ce to amma dai a fita a duba. Wannan ai akwai renin hankali a ciki. Kun ce ba za a gani ba, ba a haifi jinjirin watan ba ma, sannan a fita a je a duba mene. Sannan sai aka kawo wani abu wanda yake ya fi kama da karkata zuwa ga matsayin taurari din, sai a ce wai idan ƙarfe 8 ta yi ba a samu labarin ganin wata ba an rufe. Haka ake cewa 8 in ta yi ko 9 in ta yi labari bai kai ga sarkin musulmi to an rufe. To wannan a ina aka samu wannan karatun? A wace aya ko hadisi ko a wace mazhaba ko molanka? Wannan babu shakka molanka ne, ba a ce ba hadisi ba, ba kuma ganin wani malami ba ne, ba inda ya zuwa ta a cikin karatu. Ba zo ga karatu ba cewa annabi da rana tsaka ana bashi labari kuma ya ansa ba. Mu da muka tashi nan mun ga sarkin musulmi sau nawa ana haka, Sarki Abubakar na uku a wayi gari wani lokacin har sai an rama azumi ko sai rama kaza. Ina fatan fahimci wannan abu. Akwai shekarar da aka yi wani abu, aka zo ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 mutane an ce sun da su masu ilimin taurari yan majalisar sarkin musulmi sun ce ba za a gani ba, kafin lokaci an kulle, kuma wallahi an ga wata din. Aka zo aka ba mu labari an ga wata daga gurare daban-daban, wurare kamar daban-daban haka. Sun ce ku je ku samu liman, ku je wajen mai anguwa sarkin garin. Suka ce sun je sun samu liman na garin, mutum ne sama da 30 fa, mutum ɗaya zai gani. Wannan ya zama istifada. Akwai inda ake da shakka ma mutum ɗaya ne ko biyu ana tantama, to amma wannan an samu istifada, an samu watsuwar abin, an samu an gani a gari kaza, an samu kaza a gari kaza, ga sama da mutum 30 sun gani. Nace ku je ku samu sarki, ku samu mai anguwa, ku malam a je. Aka ce an je an same su, an kira lambar da aka bayar ba a ɗauka ba. Na ce ku rubuta text message, an rubuta ba a buɗe ba, an yi, an yi, ba a samu communicating da su ba. Da aka same su can gaba sai aka ce wai ai lokaci ya wuce. Ikon Allah, wai lokaci ya wuce na ba da sanarwa ganin an ga wata ɗin. Kai da Allah, wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan da suka ga watan, malam, ina da amincin nagartar addininsu, da haka ne rizabin ɗinsu ko da watan za a yi challenge, ina da nagartar addininsu. Ina fatan fahimci wani abu. Akwai sanda wasu a nan, wasu nan wajajen Ikararwa sai suka kira malam an ga wata, ce ku zo ku faɗa. Aka zo suka faɗa, A nan shine a wancan a shekarar da Sarkin Zazzau so ya tawaye, marigayi Alhaji Shehu, Allah ji kanshi da rahama. Ya so ya tawaye cewa shi har ya faɗa za a yi sallah, za ku tuna. Har ya faɗa cewa za a fito a yi sallah shi kaza da kaza, amma ƴan majalisa suka shawo kan shi dai akan dai ya haƙuri ya janye wannan abin. Saboda shi yana tabbas mutane sun zo sun ga wata daga waje kaza, daga waje kaza. Don haka abin da muke cewa shine, al'ummar musulmi, abin da Allah bautar da shi game da ganin wata shine fa gani na ido, ba lissafi ba. Lissafin taurari da lissafin masu lissafi, masu ilimin falaki, ko mun nagartar shi, shari'ar Musulunci ba ta da shi amfani da shi wajen ganin wata, saukewa ko ajewa ba. Duk abin da zaka faɗa, ka kawo malami, sai ga misali an kawo malami ƙwara ɗaya ko biyu misali a cikin ya kawo ta magana wadda marjuha ce da hadisan manzon Allah, domin wannan hadisan nassoshi ne akan matsalar. Nassi kuma ba a ƙetare mashi malam, ba tawili ba ne ko ijtihadin malamai. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma shi sarki mai alfarma bana ba mu san da mu haɗa shi ba, amma wa'azin da muke masa shine koma asalin da aka faru, shine a riƙe hadisan manzon Allah. In sarki na ganin cewa wannan lissafin na falaki shine zai, wannan ba shi haɗa mutane ba, kuma ko ya haɗa kan mutane akan ɓata ne fa, ko da kan mutane suna haɗa kan abun ɓata ne, ballantana ba zai haɗa kan mutanen ba. Haɗin kan mutane su ne su haɗa kan sunnan manzon Allah, ko da su ne ƴan kaɗan, to su ne jama'a ɗin waɗanda suke kan sunnan manzon Allah. Kuma akwai lahira za ta zo fa, za a je wajen Ubangiji fa. Idan ya zama an sa son zuciya cikin abin nan fa, abin ba zai daɗi ba fa. Za a je wajen Ubangiji, in an sa mutane sun azumi ranar sallah, ya hukuma, ya sarki zai ce da wannan a gaban Ubangiji? Ko kuma sun ci abinci ranar da cikin ranar Ramadan, ya za da Ubangiji? Shi yasa hadisa makaranta wajen la tuqaddimu Ramadan, wasu ka ce za a yi saboda mene, kar kaza kaza, amma so ba dai magana ce mai daidai ba. Amma dai ka akwai haɗari wajen al'umma sama da mutum miliyan 100 a Najeriya musulmai suna amfani da wannan magana taka ya zama abu abin nan. An muka ce to a tara malaman ƙasar nan mana a tattauna ita matsalar mana, wanda ba ta da buƙatar tattaunawa ma. Allah shi kyauta. Da haka jama'a, abin da ke kan musulmi shine amfani da gani na ido, ba gani na na'urori ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Ba kuma gani na mene ba, na ilimin falaki, wannan duka bai dace da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka samu dace. Na'am.
Malam, to shi an yi sassauci ne a kan sauran watanni a duba ilimin?
Duka da ido, duka watanni da ido ake duba su. Eh, wani zaka zo shi cewa to ai gashi nan su suna kula duk da wata, ai dama wata shahar baya buya, shi yasa ba a ma sa musu akan shi wannan jama'a. Malam ce babu la tuqaddimu Ramadana bi sawmi yawmin wala yawmaini. Wannan babu zai bayani ba a gaba, ba a cin tare na watan Ramadan azumin rana ɗaya ko kwana biyu. Ma'anar wannan, sai ka ce ni saura kwana 2 ake sa ran za a fara azumi, ko kuma saura kwana 1 ake sa ran za a fara azumi, ko kuma yau an duba wata ba a gan shi ba, to amma ni dai bar in fara, watakila goben cikin Ramadan ɗin ne. Ko mu ci abin ko? To maza Allah ce ba a yin haka. Don akwai masu wannan kazan lahadin, shine wai yanzu bari su ci tare saboda ayyan saura kwana 2, saboda kada a yi kuskure su sha ruwa su ci abinci a watannin azumi, bari su ci tare su fara. Annabi ya ce ba a yin haka. Sai dai kai mene, aiki da abin da aka faɗan gani ka ɗaukan an gani ka aji. Dan kuma ci abin ko? Sai annabi ke malai ke cewa qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qala Abu Bakar haddathana Waki'un an Ali bin Mubarak an Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Salama ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqaddimu Ramadana bi sawmi yawmin, kada ku ci taron watan Ramadan azumin rana ɗaya, wala yawmaini ko kuma rana biyu, illa rajulun, sai dai mutumin fa kana yasumu sawman, ya kasance na wani azumi, to fal yasumu, to yi wannan azumi din. Ina fata kun fahimta. Yanzu annabi ya ƙetare wanne aka hana azumin, shine wanda zai ce taron Ramadan ya ce bari ya fara kafin lokaci ya shiga. Amma idan ya zama akwai nafila da kake dama da azumi da kake, wannan kai bai shafe ka ba.
Misali, ka ɗauki al'ada azumin Alhamis, Litinin, sai zama gobe da ake sa rai azumi zai kama, sai zama ya faɗa Litinin ɗinka ko Alhamis ɗinka, wannan babu laifi, za ka iya shi. Ja kuma wani abun ko kuma azumin Annabi Dawud kake, yau ka yi gobe ka sha, sai gobe ta kama ana gobe azumi ne, za ka yi azumi, za ka yi azuminka. Ko kuma ya kama akwai wani kafara da kake azumi na kafara, kun fahimci abin? Ko kuma azumin ukun ƙarshen Ramadan, ƙarshen wata kake, duk ƙarshen wata kake azumi, wannan duk zaka iya. Amma dai wanda haka kurin ya ce cire shi ne aka hana wannan ci, aka hana azumi a wannan kwanaki din. Malam ce qala haddathana Ibn Bishr al-Hariri qala haddathana Muawiya ibn Sallam wa hawwala sana qala haddathana Ibn Musanna qala haddathana Abu Amir qala haddathana Hisham wa hawwala sanad وقال حدثنا ابن المثنى وابن أبي عمر قال حدثنا أبو الوهاب ابن عبد المجيد قال حدثنا أيوب وحول السند وقال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا شيبان كلهم عن يحيى بن أبي كثير بهذا الإسناد نحوه. Wannan hadisi ne fa Imam Muslim yake takara a duniya na koyo shi jama'a. Ya je wannan gari, ya je wannan gari, ya zauna wajen makaranta ne, ya zauna yake tauna kwarin yana kuma da hadisi, amma saboda ƙarin samun uluwi na isnadi ko kuma fa'ida da wanda bai samu a cikin wancan hadisi din ba. Allah samu dace. Wannan hadisin shine dai sai muka ce babu asharu yakun 29. Wannan babun zai mana bayani cewa wata yana kasancewa 29. Malam ce qala haddathana Abdullahi Abdu bin Humayd قال حدثنا أبو الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري أن النبي صلى الله عليه وسلم أقسم أن لا يدخل على أزواجه شهرا. قال الزهري فأخبرني عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت لما مرت 29 ليلة أعدهن دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قالت بدأ بي فقلت يا رسول الله إنك أقسمت ألا تدخل علينا شهرا وإنك دخلت من 29 أعدهن. فقال إن الشهر 29. Wannan hadisi daga Abdu bin Humaydin daga Razzaq ya samo shi dai ƙarshe tika tika daga Imam Zuhri ko amma Amar an Zuhri daga Imam Zuhri ko yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aqsama Allah da kula ala azwaji shahar. Manzo Allah yayi rantsuwa cewa ba zai sake shiga gida wajen iyalansa ba tsawon wata guda ɗaya. Kaga zahirin wannan hadisi shine mene? Irsali ko? Saboda Zuhri tabi'i ne, min kibar tabi'i na ko? Bai faɗi sahabi ba. Sai ce to fa akhbarani Urwa, yace to malam Urwa malamin shi kenan, kaga sahabin kenan, a tabi'in kenan ko? Yace ya bashi an Aisha daga Aisha Allah ƙara mata yadda, tace lamma marat 29 laila, lokacin da 29 dare 29 ya wuce, a udduhunna, ni ina da lissafa da su, shi da a udduhun ina kirgawa, yau ɗaya, yau biyu, yau uku. Wannan yana damuwarta sosai game da rashin zuwan manzon Allah. Ina fatan fahimta. Dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah shigo wajena. Fa qultu, sai na ce, a ƙara tace bada abi, da ya shigo gidan bai fara kowane ɗaki ba sai ni. Wato ta nuna mene kenan matsayinta, ko ba haka ba? Yawa. Fa qultu ya Rasulullah, ce ya manzon Allah, innaka qasamta Allah ta kula ina shara, kai rantsuwa cewa wata ɗaya zaka yi baka shigo wajen mu ba, wa innaka dakhalta min 29, ka shigo a 29, a udduhunna, ina fa ƙirga su. Ina fata fahimta. Fa qala, sai ce inna shahra 29, wannan watan ai 29 yi. Ina fata ni kuma wata da ce ban ce kwana 30 ba. Ina fatan fahimta. To za mu ja barki sai Allah kai mu, sai mu tashi akan wannan hadisi. Abin da kai Allah ka ba mu da kura Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.